الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم. عسى الله أن يتوب عليهم. إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab wanda yake nan anguwar Utako, birnin tarayya Abuja, daga headquarter ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1449. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 25 ga watan 2 shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmawa wa marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah maɗaukin sarki zai taimake ku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai yi dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da tausayawa marayu saboda rauni da suke da shi. Ko ma wata rana rauni zai same ku, sai Allah ya taimake ku. Ku ci gaba da taimakawa marayu waɗanda suka rasa iyayensu suna ƙanana. Ranar da 'ya'yanku ƙanana za su rasa ku, sai Allah ya kula da su. Ku ci gaba da taimakawa marayu. Taimakon maraya yana kawo hucewar fushin Ubangiji, kuma yana rage bala'i a ƙasa. Allah muna roƙonka ka ba mu iko mu ci gaba da yin wannan aiki.
Ya rabbal alamin.
Kar ka karɓe aikin da a hannunmu, ka bar mana mai tayi ya Allah. Akwai Injiniya Ismail Injiniya Ismail ya yi kowa marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah ka yi wa zuri'arsa albarka. Idan yana da iyaye, Allah ka musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Ka sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Ya Allah, kada ka bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko cikin zuri'arsa ko iyalansa. Da mu da shi, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Akwai Yagana Kacalla Damaturu. Yagana Kacalla Damaturu. Daga sunan zaka gane wannan mutanen ne.
Mu ne.
Eh, su ana rama ne. Yagana ta yi kowa marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka wa Yagana da alkhairi. Allah ka mata albarka. Idan tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka bata mai albarka. Idan tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka bata masu albarka. Allah ya tsare ta daga mugun ji da mugun gani. Allah ya tsare ta daga bakar, wato muguwar kishiya. Kada Allah ya bari muguwar kishiya ta shiga gidanta. Idan tsautsayi ya hau kan mijinta, ya ga wata criminal mai zuwa gidan boka, Allah ya sa ya ganta ta yi baƙi ƙirin kamar bayan tukunya. In zai je gidansu hira, Allah ya sa ya ɓatan kai ya sake dawowa ɗakin iyayen ga na Kacalla.
Amin.
Abubakar Muhammad da Aisha Tukur da Hamza Abdulaziz sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50, jumla ₦150,000. Ya Allah ka musu albarka. Ya Allah ka duke su albarka. Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikinka.
Amin ya Rab.
Ya Allah, mu da su, Allah ka ba mu ikon tsallake sirari kamar walƙiya ran tashin alƙiyama. Wasu bayin Allah su shida sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20, jumla ₦120,000. Ya Allah ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdausi. Wasu bayin Allah su 11 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, ₦150,000. Ya Allah, waɗanda ma ka kwashe su gaba ɗaya da waɗancan ka rinta masu aljanna firdausi ran tashin alƙiyama. Da mu da su, Allah ka azurta mu da shan ruwan alkawsara tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu masu taro da sisi daga ₦100 har zuwa ₦5,000 sun tara wa marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi ₦192,700. Ya Allah, duk waɗannan ka san su, ya Allah. Allah ka raba su da talauci. Allah ka haɗa su da arzikinka. Allah ka sa haske a cikin rayuwarsu, ka sa haske a cikin zuri'arsu. Mutanen masallaci sun aiko ₦21,200. Allah ka musu albarka. Allah ka haskaka makwancin waɗanda suka mutu a cikin iyayensu. Ya Allah, waɗanda kuma iyayen ke rayu duka, Allah ka musu albarka. Abin da aka tara wa marayu a yau, ₦1,100,193,900. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Akawun na marayu. Account number 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz. Account name, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Na'am. Ana rama, ina za mu tashi?
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allah madaukin sarki ce: alam ya'lamu, shi waɗannan kan ba su sani ba ne, anna Allah, lalle Allah, huwa yaqbalu taubata, shi yake karɓan tuba. Kenan wane ne mai karɓan tuba?
Allah.
Allah madaukin sarki shi ne ke karɓan tuba. Shi yasa zama cikin tuban sunayensa akwai at-tawwab,
Na'am.
mai yawan karɓan tuba. A shi yasa cikin sunayensa akwai al-ghafur, mai gafara. Allah ya san ɗan adam mai rauni ne.
Bahaushe ce mutum ya ci tara ne bai cika 10 ba. To wannan yasa Allah ya buɗe mana ƙofa ta tuba. Idan mun saba masa mu tuba. Wannan ƙofa kuma tana nan a buɗe, Allah ba zai sa mala'iku su kulle ta ba sai lokacin da rana ta fito daga inda take faɗuwa. Idan rana take faɗuwa, ina take fitowa? Rana ta fito daga gabar ko? Ta faɗi Yamma.
yamma.
To akwai ranar da idan gari ya waye za mu yi ta jira mu ga rana ta fito daga gabar kamar da ta saba. To amma ranar ba ta gabar za ta fito ba, kawai sai mu ganta ta bullo daga Yamma ta wo gabar.
yamma.
To daga wannan rana, wato la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Daga wannan rana duk wanda bai imani ba, an rufe ƙofar karɓa, an rufe mai.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها، لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Muna maraba da shigowar mai girma gwamnan jihar Nasarawa kuma babban injiniya. Your Excellency, you are highly welcome. Allah maɗaukin sarki ya ce ba komai suke jira ba face mala'iku su zo musu. Ha?
Na'am.
Ubangiji ke zo musu ko mala'iku su zo musu ko wani sashen ayoyin Ubangijin ka ya zo musu. To ranar da sashen ayoyin Ubangijin ka zai zo musu ɗin nan, to daga ranar rai baya amfana ta matuƙa ba ta yi imani kamin wannan lokaci ba. Haka aikin ƙwarai bai amfani matuƙar baka yi aikin ƙwarai kamin wannan lokacin ba. Shine lokacin da rana za ta fito ta ina? Rana za ta fito ta yamma, ta inda take faɗuwa. Daga wannan rana ne za a kulle ƙofar tuba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Daga ranar ko ka ce ka tuba, ya Allah zan gyara, a too late to cry when the head is cut off. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan shine Allah madaukin sarki ce shine mai karɓar tuba.
Na'am.
Amma ka tuba kamin wannan lokaci. Abu na biyu, ka tabbatar ka tuba kamin lokacin da zaka kai gargara na mutuwa. Idan baka tuba ba har sai da ka kai gargara, matakin da kowa ya gamsu ya tabbatar da ba za ka rayu ba, za ka wuce wajen Ubangiji, sai ranar ka ce to bari ka tuba, to nan ma Allah ba zai karɓi tubar ba. Inna Allah la yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce walaysat tawbatu lil ladina ya'maluna.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال، haka ne?
Daidai ne.
قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا عظيما.
Azaban
أليما.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ce babu karɓar tuba ga waɗanda da suka rinka aikata munanan ayyuka. An yi wa'azi, an yi wa'azi, amma sai ƙi. Hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai lokacin da mutuwa ta riski ɗaya daga cikin su.
إذا حضر
Wato ɗan adam zai baka tausayin zai mutu. Za ka ga mutum mai kwarjini, Shi ake tsoro, shi ake girmamawa. In za a gaisa da shi hannu na rawa saboda kwarjini da Allah ya bashi. Amma idan ya zo zai mutu, harshe ya karye, wato sai ya zama abin ban tausayi, sai kamar ba shi ne ba. Wataƙila likita ya makala roba a kunne, an makala roba a hanci, an makala a baki, an makala a wajen fitsari, an makala, an makala, an makala. A lokacin kuma komai ya ƙare. In dukiya ce, ba sauran alfahari da ita. Idan ilimi ne, ba sauran alfahari da shi. Idan mulki ne, ba sauran alfahari da shi. Idan jaruntaka ce, babu sauran alfahari da ita. Saboda yanzu an sakankance cewa ina zai koma? Zai koma zuwa ga Allah ke. A irin wannan yanayin ne Allah ya ce kalla idza balagati taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce kalla, a'a, idza balagati taraqi, yayin da rai ta kawo a taraqi. Ina ne taraqi? Nan makoshi.
Na'am.
Ana tattaro ran daga kafafu ake fara tattaro shi, ana tattarawa, ana yin sama. Duk inda aka wuce ya mutu. Da an wuce gwiwa, to daga gwiwa zuwa ƙasa ya daina aiki. Haka za a yi ta tahowa a tattaro shi. Yanzu tura ta kai bango, ruwa ya koma gurbi, ran hata iso makoshi. A lokacin ba abin da zai yi sai numfashi sama sama. Lokacin zaka ji ana cewa a an ba shi abinci ya ce, a ce ina shi da ya cin abinci, an ba shi kunu ya sha, ce an masa farin ya sha, amma aman sai dan me ba zai aman shi ba? Abincin da Allah ya ɗiba masa duniya ya cinye kayan shi. Ya yi me?
Ya ci.
Ya cinye kayan shi. Mala'ika zai zagaye duniya gaba ɗaya, ƙwarar gero ko ta masara ko ta shinkafa da Allah ya halitta don wannan bawa ya ci, babu, ya cinye nashi. Kar kuma ta daidai lokacin akwai buhu 789 na shinkafa, daga buhu sai tukunya a cikin suto, kuma shi ya ci, amma ba rabansa a ciki, ya cinye nashi. Kar kuma ta kuɗi suna dankare a First Bank da Second Bank da Third Bank da ya riga ya cinye nashi. Ruwa da zai sha ya sha nashi. Za a kai wannan lokacin ko ruwa bai iya wucewa maƙogwaron. Idza balagatit taraqi ke. Wakila a lokacin zaka ji ana cewa marrak, ina za a samu ƙwararren likita, ina za a samu likita professional, ina za a samu malamin da zai yi addu'a, ina za a samu alaramomin da za su yi ruƙuya. Wakila man raq. Duk wanda zai amfani?
Ba zai.
Ba zai amfani. Kusa ɗan boko ya sha boko ya ƙoshi, aka rashin sa sanda zai sha ba mata surki da sunna ba, bokon kaɗai sha zalla, ba mata mis da islam ba. Wato gane ke yin ka mutu ba sakacin ka ne, baka san yadda ake yi ba ne da baka mutu ba. Ba za a gane wannan ba sai babban mutum ya mutu. In ka je makabarta inda manya ke fakin, kaɗan bi ta wurin, kaɗan koma gefe ka tsaya ka ji hira da suke yi. Wani da ya zo da wata rusheshe languruza, an yi fakin ya fito, buɗe motar kawai ƙanshin turaren zai cika wurin. Ashe wani ya rasu, ce ai Allah ya kawo ƙarshen rayuwa dai ta abu nan. Ce but it is very untimely. Wai lokaci bai ba.
Time.
It is untimely death. Wato amma ai shekarunsa duka ya za a ce ya mutu? Sai ya fara tambaya, what is the cause? What is the cause?
Wai mai jawo? A ce a rashin lafiya ne, abun tausayi ba duka rashin lafiyan bai daɗe ba, kwana uku huɗu Allah ya karɓe shi shiga garin ku. Ya ce, "Wait, wait, wait, na san Allah ke karɓar rai. I am not denying that, but a wani asibiti aka kwantar da shi?" Sai an kwantar da shi a Dr. Sharp Sharp Hospital. Ya ce, "Oh God, I have been telling him." Wai ya daɗe yana gaya masa idan bai da lafiya ya daina zuwa wajen wayannan quack doctor suna duba shi. Ni na san wata asibiti a Germany da an kai shi, I am 100% sure he will have been alive by now. Wai da an kai shi wata asibiti sai dai a Germany, shi ya tabbatar da yanzu yana nan bai mutu ba. To likitan Germany ba zai mutu. Ƙarya nake yi?
Wane mutum?
Shi likitan da ke aiki a Germany ma mala'ika zai zo ya shaƙe shi ya mutu.
Ƙwarai da gaske.
Mu ga gaskiya.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Allah sarki.
وما الحياة الدنيا إلا متاع
الغرور. Kowa ma sai ya mutu. Idan aka ce masa a'a, ai accident ne, wallahi ya taso daga Abuja kafin ya shiga Kaduna suka daki wani rami, to sai motar ta kubuce suka shiga daji, to ta fada dai a wani aka yi, unfortunately akwai wani rami a gefen hanya suka fada nan ne motar. Sai ce, "Oh God, oh God, but who is the driver?" Shi har yanzu bai da Allah ne kawo. Wai waye direban da yake tuka shi? Za ka ce a direba da direban ƙwararre ne, yau ya kai sama da shekara 30 yana tuƙi, bai taɓa yin accident ba, direban ƙwararre ne kuma gashi da tsatsi. Ya ce, Okay, but yana canja tire position every 1000 kilometers?" Ko shi da yanzu bai da. To ya za ka yi da wannan? Ka ce za ka cusa masa imani, ta ina za ka fara? Shi bai taɓa yadda ba. Akwai dai inda aka samu matsala, ba a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba. Da an ɗauka da ba sai mutu ba. Kuma shi tun da ya san matsalar yanzu ya ɗauki mataki, saboda haka shi ba zai mai ba, shi ba zai mutu ba. Wannan tunanin zai kira shi yasa ko labarin mutuwa ba sa so ka musu. Wallahi na san wa'anda ko labarin mutuwa ba za ku yi da su ba, manyan mutane ne kuma a ƙasar nan. Da kun fara magana kace, "Allah sarki, wata rana fa duk mun mutu mun koma ga Allah," sai ce, "Look, look, what is this? What is this?" Shi yasa ba na son magana tare da kai. Mutane suna zaune lafiya suke kawo musu magana mutuwa. Me ya kawo magana mutuwa ana zaune lafiya? To a ci gaba da zama lafiya, kana magana mutuwa. Ba za ta sadado wata ran ko ba za ta sadado ba? Kabarin nan za a shige shi ko ba za a shige shi ba?
Dole.
Dan uwa, zan sake janka, kar ka ce na tsorita ka. Zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta. Ka ji zance ba na wai ba. Babu sanyi, babu iska, babu AC, babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Allah ka gafarta mana.
Amin ya Rabb.
Sanda ake ta rubin a samo likita, a samo waye, Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq. Shi da yake kwance ya tabbatar da ranar zai bar duniya. Shi da yake kwance ya tabbatar. Shi da yake kwance, wasu abubuwa da yake gani na gigitawar mala'iku da wasu ƙudurorin Ubangiji da wani saƙo da yake karɓa a jikinsa, ya san ba zai rayu ba, zai mutu. To lokacin da za a ga zama abin ban tausayi, da kun fara magana sai fashe da kuka. Ana, "Haba Alhaji, dai da kuka, rashin lafiya ba mutuwa ba ne, ai ciwo ba shi da ajali ba." Ana dai mun san lokaci ya zo.
Wa zanna annahu al-firaq. Wal taffati saqu bisaq. Kun ji babban musiba. Abubuwa biyu suka haɗu da shi, suka haɗu masa. Shine wal taffati saq bisaq. Menene abubuwa biyu da suka same shi a lokacin? Maƙyan ta ƙwabri ya waiwaya zuwa ga ƙwabri, abubuwa guda biyu. Na farko shine idbarun anid duniya. Zai bar duniya, ya gane yau zai bar duniya. Kuma shi ya san rigimar da aka jagula a duniyar. Ya fi kowa sani. Duk yadda zai yi sai ta gito a zuciyarsa a wannan lokaci.
Allahu akbar.
Ma'aikacin gwamnati ana sanar da an kore shi daga ofis. To duk magudin da ya yi ya san EFCC watakila za ta ce za ta leka, sai abin ya zo masa a ransa. Ƙarya nake? Je ka ruza da wanda aka taɓa kora ka tambaye shi. Zai tuno fa fayil ɗin nauri kaza, ina ma na san za a haka kwana 3 da suka wuce. Da mun gyara kaza, ina ma da an gyara kaza, ina ma da mun toshe kaza, ina ma da mun yi kaza. To haka gashi zai bar duniya, duk yadda zai yi a duniya ga ta yana ganin ta, kuma duniya zai bari. Shine idbarun an duniya.
Na'am.
Saƙo na farko kenan.
Na'am.
Saƙo na biyu kuma shine iqbalun ala al-akhirah. Kuma ga zai tinkari lahira kuma bai san me zai samu a lahira ba. Duniyar da ya sani ya kware a kanta ga ta zai bata, bai shirya barin ta ba. Inda ya ƙi ya sanya wurin yake shine lahira, kuma zai tinkari wurin kuma ba makawa sai ya je. Shine ila rabbika yawma idhinil masaq.
yawma idhin
To a wannan lokaci ko ya ce ya Allah na tuba, aikin banza ya, Allah ba zai karɓi tuba ba. Allah ba zai ba?
Zai karɓa ba.
Yanzu kana da lafiya, to lokacin ne zaka burge Allah. Lafiya ka kalau a kira sallah ga ka tafi masallaci. Lafiya ka kalau a ka tashi da azumi. Ga abinci a ɗaki, ga fura mai sanyi a fridge, ga Five Alive, ga La Casera, ga Don Simon, ga, amma kuma ga kishirwa kana ji saboda tsoron Allah, kai kadai ba mai gani ka take ka sha. Lokacin da ka burge Allah. Kana da kuɗi, kana da halin da duk wacce ke so kai zinar da za a iya kawo ta, ka ce ba za ka yi ba, kai sai ka bi Allah. Lokacin da za ka burge Ubangiji. Kana da arziki, lafiya ka kalau, kana son kuɗi, ka sanya ake kashe su, amma ka cire ka gina masallaci, ka cire ka gina islamiyya, ka cire a taimaki marayu, ka cire a taimaka wa talakawa da abinci, ka ɗiba a je a aikin alkhairi. Lafiyar ba mai tsammace maka mutuwa daga nan zuwa shekara 50, amma kai kana ganin kamar jibi za ka mutu, sai kwasan dukiya kake yi, kana gina addini, duk lafiya kake turawa ana aje maka. A lokacin da za ka yi me? Za ka burge Allah. Lokacin da za ka yi kuka ka ce Allah na tuba laifin da na maka, Allah ya ce na yafe maka. Shi ne alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata An ibadihi.
huwa yaqbalu tawbata an ibadihi.
Shi ne mai karɓar tuba daga bayinsa. Wa ya'khudhu sadaqat. Cewa da muke ku kawo gudunmuwar marayu, ku kawo gudunmuwa muna gina university, jami'a da za ta taimaki 'ya'yan talakawa, ku kawo dukiya a gina masallaci, ku kawo, kuna ganin kamar mu ke karɓa, ba mu ke karɓa ba. Allah ya ce wa ya'khudhu sadaqat, wannan sadakar da kuke bayarwa Allah ne ke karɓar ta, Allah ne ke karɓa. Talaka da ka miƙa mu gudunmuwa, ka ce ga ₦20,000 ka je ka yi cefanen Ramadan, ya karɓa yana godiya, kar ka ɗauka shi ya karɓa, kamin ya karɓa sai da Allah ya karɓa kamin abu ya shiga hannunsa. Shi ne ma'anar me? Wa ya'khudhu sadaqat. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce nan ɗayan ku ya ba da sadaka, kamin ta shiga hannun wanda zai karɓa sai ta faɗa hannun Ubangiji tukuna. Idan ta shiga hannun Ubangiji, Ubangiji zai masa renon wannan sadaka. Kamar yana ɗaya daga cikin ku in yana da rago ɗan tsumburbur yake renonsa saboda ya ƙara girma ya ƙato kafin lokacin layya, ko idan yana da ɗan ƙaramin raƙumi yake renonsa, ko yana ɗan wani sa ɗan ƙarami ɗan maraƙi yake renon wannan ɗan maraƙin ya girma, haka Allah zai reni wannan sadaka. Girman ta wataƙila bai wuce loma ɗaya ba, Allah ya rene ta da girman ta zai kai girman dutsen Uhudu kamin a baka ladan ran tashin kiyama. Shi ne ma'anar wa ya'khudhu As-sadaqat.
sadaqa.
Kai kana nan kana ganin wayo aka maka, ka riƙe, ci gaba da riƙewa.
Mu da kai bari mu je lahira mu ga waye asara. Gudunmuwar marayu da kuke tarawa, Kabiru Gombe ake tarawa? Ana rama Ahmad Suleiman ake tarawa? Wallahi kullum yan kwamiti sai na zauna da su. Na ce musu ruwa pure water ƙwara ɗaya idan kuka siya min a cikin kuɗin marayu na sha ban sani ba, Allah ya isa sai na yi shari'a da ku a gaban Allah ranar tashin alƙiyama.
Ni ma.
Na yi kwamiti na.
Ni ma.
Ana rama sai mun zauna. Ana rama ya ce ni ma in kuka shayar da ni kamar yadda malam ya faɗa, leda pure water guda ɗaya da kuɗin marayu, Allah ya isa ban yafe ba duniya da lahira. Kuɗin waye? Marayu kuka baiwa. Su ake baiwa? Marayu ake wata. Kun ba lissafi haka a jikin takarda ba, har a tara kuɗin marayu har a kashe su, kwandala ban taɓa gani da ido na ba, sai dai mutum da ya kawo ta ya miƙa kwamitin marayu. Ganin ta da ido ba buƙata ba. Me ake buƙata? A gina addini. Kuma yan kwamitin mun gamsu da su, suna iya bakin ƙoƙarin su. Ba wanda za mu yi tsarkakewa 100%, amma suna iya bakin ƙoƙarin su. Kwamitin suna iya bakin ƙoƙarin su. Allah ya saka musu da. Ba labari da ke badawa.
Na'am.
Kenan kuka taimaki addini, wa kuka taimaka? Kan ku kuka taimaka. Ku zai amfana. Ba ma mai ban haushi kamar munafiki, shi bai ma ba da ba. Amma sai gungu ne an tara gudunmuwa naira miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan kaza, gudunmuwar marayu. Billahi da dai abin da yana mun kulle mun kai. Kuɗin da kullum ka ji an tara an ce miliyan. Ba mu san me ake. Ba mu san me ake da shi. Ka Allah ya saka san abin da ake da shi. Ka Allah ya saka sani. To ka ba da sadaka ne ba ka tara ka tambaye mu ya ake da shi. Duk abin da ya kashe kuɗin marayu ana zuwa karanta muku ko ba karanta muku? Ana karanta muku. In yau kace kana so ka sa account namu na university, tun da aka fara gina university nawa aka tara, nawa aka kashe, ya aka kashe su, wallahi kana da dama ka je ka sani. Kana da dama. Saboda kuɗin Allah ne, dole a samu transparency. Shi da ma'anar ya kabaru taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqa. Sadaka da kuke bayarwa kafin ta shiga hannun wanda kuka miƙa sai ta shiga hannun Ubangiji, ji Allah.
Na'am.
Sai aka ce wa anna la huwa tawwabur rahim. Allah shine mai yawan karɓar tuba, shine mai jin kai. Allah karɓi tuba mu ya Allah, ka ji ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Allahu akbar.
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
In za ku yi aiki, ku yi aiki dan Allah. Duk abin da za ka kai dan wa?
Dan Allah.
Wallahi duk wanda kai dan shi bai iya biyan ka. Wa ke biya?
Allah.
Allah shi ke biya, kai dan Allah. Kar ka damu da sai mutane sun yaba ka. Kar ka bata kanka lokaci. Shi dan adam matsala ne da shi. Shi kansa ya tsani kansa ma balle kai. Adam kenan. Kansa ma ya tsani kansa. Butulci kuma yayi wa Allah ma butulci. Wanda ya Allah wa butulci, yayi wa Allah butulci, to ya saura? Ka ce ba shi ba haushi ba, amma abin da ban mashi ba. Amma daga baya fandare, ya ban butulci. To wataƙila kai Allah kai wa. Da kai da shi wa fi laifi? In za ka yi, kai dan wa?
Dan Allah.
Dan Allah. Sai dai kusa abin da zai maka mamaki, duk wanda ya yi aiki dan Allah, ko rami ya shiga ɓuya ya yi aikin Allah, sai ya gwada wa mutane ya yi aiki. Ka yi dan Allah ba da mutane su sani ba, to ko cikin rami ka shiga ka yi, shi Allah sai ya fiddo da abin ya nuna wa mutane. Wanda yake tashi da daddare yana kwana yana sallah, ya kulle ɗaki ba wanda ya sani. Da safe in ka zo kuna gaisawa, sai Allah ya sa masa wani haske a fuska, da ka kalle shi sai ka ga wanda yayi kama da mai kwana yana sallah da. Shi yasa Allah ya ce wa qul i'malu, ku yi aiki.
Na'am.
Ku ne ku yi aikin ji Allah. Fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Allah da kansa zai ga aikin da kuke yi. Allah kan dama ya gani. Ya yi me? Ya gani kuma ya sani. Wa rasuluhu, haka manzansa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah ya ce wal mu'minun, haka nan mu'minai masu imani su ma za su gani. Mu'minai masu me? Imani su ma za su gani. Me yasa aka ce da mu'minai masu imani su ma za su gani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al mala'ikatu shuhada'ullahi fis sama wa antum shuhada'ullahi fil ard, fama shahidtum bihi wajaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku su ne shaidun Allah a sama, ku kuma mutane ku ne shaidun Allah a ƙasa. Duk abin da kuka ba da shaida a kansa ya wajaba. Me yake nufi da wannan? Wata rana Annabi Muhammad sai yana zaune tare da sahabbai, sai aka wuce da wata gawa, wani ya mutu. Sahabbai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an rasa mutumin kirki, bawan Allah, mai tsoron Allah, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai zumunci, mai son jama'a, mai alheri, mai taimakon talakawa. Aka yi mu Annabi yana zaune bai ce komai ba. Sai dai haka mai sai manzo Allah ya ce wajabat, ta wajaba. Sahabbai ne suka yi shiru ba su ce komai ba. Ranar sai aka ƙara wucewa da wata gawa, ka ce ai gawa ce za a wuce, wane ne wasu? Aka ce wane ne. Sahabbai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun huta da musiba. Yau kuma an sare tsohuwar gaya, an jefa da ƙwallon mangoro, za a huta da kuda. Ai mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Ya Rasulallah, ka ji munanan halayensa, bai kunya bayyana sabon Allah a fili gaban jama'a. Suna kai ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, ta wajaba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, rana an wuce da wata gawa an mata yabo ka ce wajabat, yau an wuce da wata kuma an soke ta ka ce wajabat. Manzo Allah ya ce waccan ta farko da kuka yabe ta wajabat la aljanna, aljanna ta wajaba a gare ta. Wannan da kuka yi suka akan ta wajabat alaiha nar, wutar jahannama ta wajaba akan ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Shi yasa idan mutum ya mutu sai Allah ya turo mala'iku ya ce ku je ku ji mun ƴan uwansa masu imani mai suke faɗa a kansa. Suka zo suka ji ana ta yabo, ana faɗin halaye na kirki, sai su koma su gaya wa Allah. Me kuka ji ana ka faɗa kan bawana? Idan suka zo suka samu ana faɗin munanan halaye, in sun koma sai su gaya wa Allah. Ubangiji ya ce wani rahoto ka zo da shi? Su ce ya Allah ka fi mu sani, amma tun da ka tura mu dole mu kawo rahoto. Mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, kaji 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 yadda mutane suke mummunan shaida a kansa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to ana zuwa da shi a wuce da shi jahannama, kana bata lokaci. Sai malaka su ya Rasulullah, mutane na ta yabo cewa mutumin kirki ne, kowa ya boke, kowa albarka yake sa kowa. Sai Allah ya ce bayi na kenan masu gaggawa da suke ta yi ba shi suna tsarkake shi, sun san laifin da yake mun in ya buga ba sa ganin shi. Sai ce ya Allah wannan kuma, malaiku ce ya Allah wannan kuma kai ka sani. Su iya abin da suka gani da idanunsu shine mutumin kirki ne, shi suka ba da shaida akai. Laifin da yake maka bai kuma ya Allah kai ka sani, su ba san shi ba, ba su gani ba. Sai Allah ce to tunda dai su ne shaidu na a bayan ƙasa a matsayinsu na masu imani, suka ba da shaida ta ƙwarai a kansa, to laifin da yake mu a goyon gaba ɗaya na gafarta mashi. Shaidar da suka bayar na karɓe ta, zan yi aiki da ita, a wuce da shi aljanna. Ko fayil ɗin kana wahala buɗawa, a wuce da shi aljanna kawai. Shi yasa da za ka shiga cikin dutse, dutsen wanda bai da ƙofa, kamar yadda ya zo a Nasi, dutsen marar mai ƙofa, ka shiga cikin dutse ka yi ta bautar Allah a ciki, to Allah sai ya fiddo da Wannan bautar taka ya gwada wa mutane sun gane kai mutumin kirki ne mai bautar Allah. Ko cikin dutse kake shiga kai. Saboda ka samu shaidun wa? Shaidun bayan Allah bayan rasuwarka. Allah ya ce wa saturadduna, daga nan za a mai da ku ila alimil gaibi, zuwa ga masanin gaibi, wa shahada, ko masanin abin da yake bayyane, fa yunabbi'ukum, sai ya ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da raba.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Cikin waɗanda ba su yi wannan yaƙi na Tabuka ba, akwai waɗanda su da suka dawo, da annabi ya dawo tare da sahabbai, kai sun yi nadama, sun yi baƙin ciki, sun yi ta tuba wajen Allah. Bayan shawarar da ba ba su ba, in kun je ku yi annabi ƙarya sai ya yafe muku, ya ce kuma roƙa muku Allah ya gafarta muku. Kai ƙarshe suka ce su ba za su yi wa annabi ƙarya ba, ba za su yi wa annabi ƙarya ba. Da suka je suka faɗa annabi gaskiya, ya rasu da lafiyar mu ƙarau, ko muna da wadata da za mu iya kai kanmu wajen wannan yaƙi. Kasala ita ce ta rinjaye mu, ya rasu da ba mu bi ka ba, ba za mu yi maka ƙarya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ku jira, tunda kun faɗi gaskiya sai Allah ya hukunci akan ku. Shi ne Allah ya ce wa akharuna murjauna li amrillahi. Akwai wasu waɗanda su kuma an jinkirtar da lamarin su zuwa ga wa? Zuwa ga umarnin Allah madaukakin sarki. In ma yu'azibuhum, In ma yu'azibuhum wa in ma yatubu alaihim.
Ma yu'adhibuhum.
Ko Allah ya azabtar da su ko kuma Allah ya yi ya karɓi tuban su. Sai Allah ya ce wallahu Alimun hakim.
alimun hakim.
Allah masani ne kuma sannan Allah mai hikima ne. Wayannan mutane guda uku su ne Ka'ab ibn Malik da Murara ibn Rabi'a da Hilal ibn Umayya. Za mu zo mu sami kissar nan gaba in detail, mu ji yadda abin ya faru.
Insha Allah.
Amma dai yanzu Qur'ani ya faɗa mana cewa tunda sun yi nadama kuma sun faɗi gaskiya, to yanzu sai su jira an mai da lamarin su zuwa ga Allah. Wa zai hukunci akan su?
Allah.
Allah ne zai hukunci akan su. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na gane kafin. A takbir.
Allah.
A takbir. Wani bawan Allah, Allah ya san shi. Allah Ya san shi.
ya san shi.
Ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10. Sannan ya ba masallaci naira miliyan 5. To wannan bawan Allah kowa ne da Allah ka san shi. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah kada ka bari ga bakin ciki a cikin zuri'arsa ko a cikin iyalansa ko a cikin dukiyarsa. Iyayensa in suna da rai, Allah muna roƙonka kai musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Ya Allah muna roƙonka da mu da shi, Allah ka azurta mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna firdaus ranar tashi alƙiyama. Na jiya mun daure wata tambaya. Bayan na fita ɗalibai suka da cewa don Allah ma na mana ƙarin bayani akan tambayar nan domin mu ƙaru da darussa da nasosi da ke ciki. Shine da muka ce wayannan bishiyoyin dabinai da annabi ya jagoranci sahabbai aka ne aka sare su. Sahabbai suka shiga damuwa, bishiyoyin dabinai masu 'ya'ya kuma ya za a sare su? Duk da ba duka aka sare ba, an baro su. Suna cikin wannan damuwar sai Allah ya kwanta musu da hankali.
Ya saukar da aya, ma qata'tum min linatin.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله.
Allah ya ce ma qata'tum min linatin, dukkan abin da kuka sare daga bishiyoyin dabinon nan, aw taraktumuha, ko kuka basu, qa'imatan ala usuliha, suna tsaye akan tushen su, ba ku sare su ba, fa bi iznillahi, to ai da izinin Allah kuka yi. Da izinin wa?
Allah.
Allah kai. A nan ne muka ce to dan Kala Kato, tun da ka ce ba aiki da hadisi, ba aiki da sunna, mu kuma muka ce duk abin da ya inganta a sunna shi ma daga Allah ne, domin annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. To ga Qur'ani ya tabbatar mana da izinin Allah aka yi, to nuna mana ayar da ta bada izinin a cikin Qur'ani. In dai Qur'ani sai abin da aka gani a ciki ne za a ce izinin Allah ne, umarnin Allah ne. Abin da aka gani a sunna annabi ya faɗa ko ya aiwatar ba umarnin Allah ba ne. To nuna mana umarnin a Qur'ani, dan gashi a sunna muka ga umarni. Dan Kala Kato ita ai ba mu gane me ake nufi da bi iznillahi. Abin da ake nufi da bi iznillahi shine ai da yadda Allah aka yi. A akwai abin da zai faru ba da yadda Allah ba? A ji dan Kala Kato. Yanzu taron da muka yi, Allah bai yadda ba za mu taru? Ka ce a to kenan bi iznillahi muka taru. Su ba sun yi wa'azin kasa sun watse, da ba Allah bai yadda ba za su yi taro? Aka ce a da Allah bai yadda ba za su koma gida? Wato sai fassara izinin Ubangiji a nan shine kaddara Ubangiji, da Allah bai kaddara ba za su taru, da Allah bai kaddara ba za su watse. To jin ayar da ya ja, mun jawo masa ayar da ta fassara ta. Ita wannan ayar akwai aya a suratul Hadid da ta fassara ta. Mun karanta wannan?
Na'am.
Muka ce kuma idan aka ce izini a Qur'ani mai girma, kamar nan da aka ce fa bi iznillah, abin da ake nufi fa bi amrillah, da umarnin Allah.
Na'am.
Da umarnin wa? Umarnin Allah ake nufi. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jagorance su aka sare wayannan bishiyoyin dabino, to wannan umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin waye?
Allah.
Umarnin Allah ne. Shi yasa Qur'ani ya ce man yuti'ir rasula
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula, wanda yayi wa manzo biyayya, yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, Allah ya ce faqadi Ata Allah, Allah yayi wa biyayya.
أطاع الله.
Tunda annabi ya nuna musu a sare, aka sare, to shi ma Allah abin da ya umarni da shi kenan. Muka ce kalmar izin a Qur'ani abin da take bada ma'ana shi ne umarni. Je mu karanta wasu ayoyi ko? Ka san dan kada kato da taurin kansa, ya bar mu kada dan kwakwasa kansa da wasu ayoyi.
Na'am.
Ana rama ayar da tafi kowace girma Qur'ani mai girma ita ce ayatul kursi.
أكرمك. Na'am.
Karanta mana ita.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Yawa.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Full stop, full stop, full stop. Allah ce man zallazi yashfa'u, wane ne wanda ya isa ya ceto inda hu a wajen Allah ranar tashin alkiyama? Waye isa ya miƙe ce zai ceto a wurin? Akwai?
Babu.
Sai Allah ce illa bi izni, sai dai da izinin shi. Me yake nufi sai dai da izinin shi? Sai dai da umarnin shi.
Na'am.
In Allah ya ce ana rama Ahmad Suleiman tashi kai ceto, ana rama sai miƙe ce na gode ya Ubangiji, ka girmama ni.
Sa.
Dan girmamawa shi ko? To ba zai leƙa ce to ga malami na da muke tafsiri ba, malam Kabiru gobe bari in cece shi. A ba zai wannan. Sai ce to ya Allah, wa ka bani izini in ceta? Sai Allah ce na baka izini, je ka ceci wani. Ana rama sai je me?
Kenan ceton da umarnin wa za a yi shi? Shi ne ma'anar da izinin wa aka yi? Da izinin Allah aka yi. Dan Kala Kato, ka ji ma'anar izini a Qur'ani mai girma da aka ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Karatu ya fito fili ko bai fito fili ba?
Ya fito fili.
Ana rama.
Akramakallah.
Sake ɗauka kan nausa.
Na'am.
Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu.
أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Tambayi su.
قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Allah madaukakin sarki ce qul, ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ara'aytum, ba ku gani ba, ku bani labari mana. Ma anzala Allahu lakum min rizqin, abin da Allah ya saukar muku da arziki. Faja'altum minhu
حراما.
Haraman wa halala. Sai ga ya ku da kanku kuka rinka cewa wannan halal ne, wannan haram ne. Wannan kuka dama ku ce mashi halal, wannan kuka dama ku ce mashi mai haramu. Sai Allah ya ce to ga tambaya. Allahu azina lakum. Tambaye su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu azina lakum. Allah ne ba ku izini. Ku ware wannan su ne halal, ku ware wannan haram ba tare da nasi ba. Allahu azina lakum. Allah ne ba ku izini. Am ala Allahi taftarun, ko Allah ku kirkira wa ƙarya? Me ake nufi da Allahu azinakum? Allahu amarakum. Allah ne ya umurce ku cewa wannan ku mai da shi halal, wannan ku mai da shi haram, ko ƙarya kuka ƙirƙiro wa Allah? Kenan menene ma'anar izini? In an ce Allah ya ba da izini, Allah ya ba da umarni. Saboda ka ɗan Kala Kato, har yanzu muna bin ka bashin, sai ka nuna mana ayar da Allah ya ba da umarni a Qur'ani ya ce a share wa'annan bishiyoyin dabino a bar wa'annan, tunda Allah ya ce da izinin shi aka yi. Yanzu kuma gashi izini ya tabbata umarni ne. In kuma kai da babu ayar a Qur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi ya jagoranta aka yi aikin, ya ce a sare wannan a bar wannan, kuma Allah ya ce da izinin sa aka yi, ya tabbata sunna da izinin Allah madaukakin sarki, ita ma umarni ne na Allah.
Na'am.
Wannan baka da zaɓi, dole ka sai ka zaɓi ɗaya.
Na'am.
Baka da zaɓi. Ana rama.
Akramakallah.
Je ka Suratul Tauba da kake ci.
Na'am.
Allah ya ce afallahu anka.
عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Munafikai sun riƙa zuwa wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna neman izini su zauna gida. Ba su son su je ina?
Yaƙi.
Ba su su je wajen yaƙi. Sai kawai lallabo ce ya Rasulullah, ina da larura. Ina roƙo ka bani izini in zauna a gida ba sai na je wajen yaƙin nan ba. Ƙarya yake ko ba da ruwan da yake ne. Amma ba ya so ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa fagen daga karo na bai same shi. Ga ana tsananin zafin rana, ga tafiya tana da nisa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan na baka izini. Shikenan na me? Na baka izini. Shin wannan ba da izini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa zuwa kawai ya roƙe ko annabin ne da kansa ya ce na baka? Sai da ya zo aka bashi izini. Shi sa sai Allah ya ce afallahu anka. Allah ya ƙara maka daraja. Wasu malamai suka ce ma'anar afallahu anka ke. Allah ya ƙara maka daraja kamar yarhamukallah.
Na'am.
Wasu malamai suka ce ma'anar afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Allah ya mai maka afuwa. Lima azinta lahu, me yasa ka ba su izini? Da ka jira hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu, har sai ka gane wanda larurar su ta gaskiya ce, wa ta'lamal kazibina, ka kuma gane wanda larurar su ta menene?
Ƙarya.
Ta ƙarya ce. To amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ticket open ya ijtihadi, duk ijtihadin da ya Allah ya karɓa.
Sai aka nuna darajar sa kafin a yi magana. Sai aka ce afallahu anka, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya ƙara maka girma, ko kuma afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ba su me? Ya ba su izini. Kenan maganar ba da izini ba wai ana magana ne akan cewa shikenan ai to bacci zai ɗauke ka babu izinin Allah, sai da izinin Allah bacci zai ɗauke ka. In ka sami mutuwa baki za ka yi haɗewa idan babu izinin Allah, da izinin Allah ka haɗe. To kaza zai faru, a'a ba zai faru ba sai da izinin Allah. Sai a ce wannan shine izinin Allah. To ba shine izinin Allah ba, shine izini da ake magana ba. Izini ne Allah ya bayar, inji Allah, da izinin sa aka yi. Idan ka ce ka yadda izinin nan daga Allah ne, to nuna mana aya. In babu ita kuma dole ka yadda da sunna. An gane karatu?
Na'am.
Qur'ani mai girma ya ce la yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Wuce gaba, wuce gaba.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم
Bihim yataraddadun. Allah mun gode maka da ka bamu Qur'ani.
Allah.
Ka dan kala ka to ka ce tafsirin Qur'ani da Qur'ani kake. Qur'ani ya ce mumine na gaskiya ba za su zo ganka ba ya Rasulullah don neman izini in ka je yaƙi ka su tafi. Kenan sun zo neman izini da domin ya zama sun zauna gida tare da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan izini umarni ne. Allah ce masu zuwa neman izini kan nan su zauna gida ba su je yaƙi ba, ba masu imani na gaskiya ba ne. Me yasa suka zo neman izini? Domin ya zama sun yi kwanciyar su a gida kuma tare da umarnin Annabi. Kenan izini menene? Umarni ne. To dan kana ka to ina umarni yake? Ba magana kaddara ba ce. Kuma maganar kaddara ne, idan aka kama barawa ya sa da aka ce za ka yanke hannun ka, so an sai ce ya za ku yanke hannuna, wannan satar da dai ai da izinin Allah ne. Akwai wanda sai ce ba da izinin Allah ya ba, amma wani irin izini? Kaddara. Ko to mu za mu masa hukunci da kaddara ko da shari'a? Sai mu ce nuna mana aya da Allah ya ce ya maka izini kai sata, to mun yadda da izinin Allah kai, sai mu ƙyale ka. Zai ya kawo ayar, sai mu ce to mu muna da ayar da Allah ya ce ya ba mu izini mu yanke hannunka, wasariqu wasariqatu.
السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Da na bari tambaye ku, dan Kala Kato ya ansa tambayar mu? Me ya samu?
Zero.
Zero sanan jiya yana nan ko akwai maki da ya kara daga jiya zuwa yau?
Ƙara masa.
Har yanzu dan Kala Kato zero ya samu.
Ƙara masa kunne ɗaya.
Ana ran ma ce zero mai kunnuwa, amma yau an kara mai kunne ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.